Idan kuka duba nan, za ku ga cewa filin wasa ne na Santiago Bernabeu. Magana nake so in yi akan sabon kuɗi da ƙungiyoyi za su rinka samu daga gasar Champions League kamar yadda aka tsara, sabon tsari da UEFA ta kawo. Sai na ga ya dace a ce na yi magana a wannan fili saboda wasu dalilai na musamman. Abu na farko shine duk wata ƙungiya, kamar yadda UEFA ta tsara, duk wata ƙungiya da ta samu damar participating, ta samu damar halartar gasar Champions League na bana, damar da ta samu na halarta kawai za ta samu kimanin 18.6 million euro. Idan kowace ƙungiya guda ta yi winning wasa guda a wannan league phase ɗin nan, za ta samu 2.1 million euro. Idan kuma draw aka tashi, ƙungiyoyin za su samu 700,000 euro kowannen su. Amma idan ƙungiya ta ƙare a matsayi na ɗaya a league phase ɗin nan da za a buga, ƙungiyar za ta samu 9.9 million euros. Idan kuma aka je round of 16, duk ƙungiya da ta kai round of 16 za ta samu 11 million euros. Wadda suka kai quarter final za su samu 12.5 million euros kowannen su kenan fa. Duk wata ƙungiya, ƙungiyoyin da suka kai semi final kuma za su samu 15 million euros. Sannan kuma ƙungiya da ta kai wasan final za ta samu 18.5 million kowannen su. Amma kuma kungiyoyi biyun kenan. Amma kuma ƙungiyar da ta lashe gasar za ta samu ƙarin 6.5 million euros. Banda wannan, akwai wasu maƙudan kuɗaɗe kimanin 853 million euros wadda za a sake araba ma waɗannan ƙungiyoyin gaba ɗaya na TV right da sauran abubuwa, sauran kuɗaɗen da za a samu.